Ba addini ba ne zanga-zanga. Mu ma ai ba addini muka ce za mu zo mu ba. Ko addini ne? Zanga-zanga muka ce za mu yi. To me ya haɗa addini da zanga-zanga? Dama a musulunci ba zanga-zanga. Babu.
Duk malamin da ice zanga-zanga haramun ce, ya zo i gaya mana inda demokaradiyyar ta zama halal. Za a ce lalura ce ta sa ake yin ta, to ita ma zanga-zanga lalura ce za ta samu. Haba malam, mun gaji da wannan zalunci da tauye mana haƙƙi da ake yi.
Wannan wani sabon martani ne da 'yan TikTok suke maiwa malaman da suke ƙoƙarin hana su kwatan 'yancinsu ta hanyar zanga-zanga. A inda matasa da dama suka fito suke nuna rashin goyon bayansu dangane da dokar da malamai ke ƙoƙarin sakawa. Malaman sun kama daga Sheikh Malam Amin Daurawa da Sheikh Kabiru Gombe, suna ɗaya daga cikin malaman da shugabansu suka shahara a kafar sadarwa. Malaman da suna kafa hujjoji ne dangane da abin da yake faruwa a wasu ƙasashe irin ƙasar Siriya da kuma ƙasar Sudan. A inda daga zanga-zangar ne hakan ya zo ya jefa ƙasan cikin mummunan hali da suka samu kansu a ciki. Ga Sudan nan kusan ko'ina an tarwatse, wannan yasa suke tsoron abin da zai biyo baya ƙarƙashin wannan zanga-zanga. Duk da kasantuwar cewa su matasa sun yi kunna uwar shegu dangane da wannan maganganu, domin kuwa sun ce nasu zanga-zangan ba zai zama irin na wayancan ba. Domin ai wayancan da suka yi zanga-zanga galibi shugabanninsu masu adalci ne, suka musu bore ta hanyar yi musu butulci. Amma mu nan Najeriya ana ganin halin da ake ciki, tunda dai shugaban 'Yar'Adua ya gama mulki har yau ba a sake samun kwanciyar hankali da jin daɗi a ƙasar nan ba. Gashi al'amarin tsaro yana ta ƙara ta'azzara, domin kuwa yanzu tsaro an damfari shekara wajen 20 ana fama da matsalar tsaro. Sannan duk abin da ya zo yakan ƙara ninkuwa ne sama da yadda ake da, wanda ake ganin cewa zanga-zangan zai taimaka wa shugabanni ne ta fuskan faɗakuwa dangane da halin da al'umma suke ciki. Don haka wannan yasa suke so su yi.
Najeriya, Najeriya, Najeriya. Mu zanga-zanga ba addini ba ce. Tun ma addinin muka ce za mu yi? Constitution, dimokuraɗiyya addini ce? Dimokuraɗiyya addini ce? Ba addini ba ce. Amma me yasa aka ce a yi? Saboda a yi zaɓe. In aka yi zaɓe a zaɓi shugabanni ne su tafi ina? Idan suka je dokar Allah suke yi, dokar manzon Allah suke yi. Ƙur'ani da ake ba su su rantse za su yi aiki. Akan me suke rantsewa akan Ƙur'ani? Suna rantsewa da Alƙur'ani ne za su kare constitution. Shi yasa ake rantsewa da Ƙur'ani. Wanda ba musulmi ba a bashi Bible ya rantse da Bible, abin da yake bauta da shi zai kare kundin tsarin mulki. To wannan kundin da ƙattai suka zauna suka rubuta, suka sa mana shi a matsayin dokoki na ƙasa wanda ake bi da shi ake gudanar da mulki a ƙasa, da shi ake ba da albashi a ƙasa. Shi ne a cikin nan kuma suka rubuta suka ce idan aka yi maka abin da ba daidai ba, ka fito kan titi, ka ɗaga kwali, ka yi bayani cikin lumana, ba faɗa, ba zage-zage, ba ƙone-ƙone, ka ce ba a yi daidai ba. Su suka ba da dama a yi, ba addini ba ne. Mu ma da muka fito ba mu cewa muka yi addini za mu zo mu yi ba, cewa muka yi zanga-zanga za mu fito mu zo mu yi. Ba addini ba ne zanga-zanga. Mu ma ai ba addini muka ce za mu zo mu yi ba. Ko addini ne? Zanga-zanga muka ce za mu yi. To me ya haɗa addini da zanga-zanga? Dama a musulunci ba zanga-zanga. Babu. To amma ba mu ba musulunci muke ba yi. Da muka fito ba musulunci muka ce za mu zo mu yi ba, mun fito ne mun ce za mu yi zanga-zanga akan abin da suka ce kai ɗan ƙasa a matsayinka na ɗan ƙasa, ɗan ƙasa an baka dama, mu muka rubuta doka, ka fito ka faɗa albarkacin bakinka abin da ake maka ba daidai ba ne, shi ne aka fito za a yi. Gaskiya akwai matsala a ƙasar nan. Wallahi tallahi son zuciya zai halakar da mutane da yawa. Yanzu duk wannan uzurin da ake cewa ana yin uzuri, ai ya kamata siyasa a yi ta, ta fi kaza, an yi kaza, an yi kaza, saboda idan ba a yi siyasar ba kaza kaza, aka dinga wa mutane a fito a siyasar. Ana yin siyasar tun daga 99 ake siyasar, kullum ci baya ake. Kuma duk lokacin da aka zo a sa gangan siyasar nan sai malamai an fito an ce a zo a yi. Amma kuma fitowa da suka ba da dama suka ce a yi zanga-zangar, ai ba za a iya fitowa a ce mutane a fita a yi zanga-zangar lumana ba.
Ana kashe mutane, an sace kuɗin mutane, an ƙara kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ai su suka ba da dama, ala gafata malam. Su suka ce a zo a yi. Ba mu ba ne, dama mu ba mu ce wai addini bace, ba addini bace. Idan mazuru ka tare shi a ɗaki, ka kai shi, ka ƙure, ka toshe ko ina, sai ƙofar da ka tsaya, ka tsaya da babban sanda, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ya duba ya gabata inda zai fito, ta inda ka tsaya ɗin nan, ta nan zai keto, ko da ya shaƙe maƙogaranka ya fice, ko a yi mutuwar kasko. Haka kuke so a Najeriya?
Ya halatta 'yan Najeriya su fito su yi zanga-zanga don su ƙwaci haƙƙinsu daga gurin waɗannan azzaluman. Duk malamin da ice zanga-zanga haramun ce ya zo i gaya mana inda demokaradiyyar ta zama halal. Za a ce lalura ce ta sa ake yin ta, to ita ma zanga-zanga lalura ce za ta samu. Haba malam, mun gaji da wannan zalunci da tauye mana haƙƙi da ake a matsayin mu na 'yan Najeriya. Mu ba bayi ba ne, ba siyo mu aka yi. Kawai wasu mu zaɓi wasu mutane su je su ta juya mu sai yanda suka ga dama. Yau in suka ga dama su ƙara tun daga kan 'yan kasuwa, daga kan gwamnoni, daga kan shugabanni, kowace kujera ce ta siyasa. Wallahi azabtar da mu da ake a Najeriya ya kai makura. Kuma haƙurin da ɗan Najeriya ya yi haƙurin duk duniya. Ni dai ban taɓa sanin wata ƙasa da za a yi mata cin kashi irin da yanda ake wa ɗan Najeriya ya yi haƙuri ba. Komai kullum ƙara masa kuɗi kuke yi, ba tausayi ba imani a zuciyarku. Kuma wasu malamai su fito su ce wai ba za a yi zanga-zanga ba. Demokradiyya wa ya halatta demokradiyya? Lalura ce, kullum ci ake lalura ce demokradiyya. Constitution ba yadda muke da shi ba, lalura ce ta sa muke amfani da shi. To zanga-zangan nan ba wani yare da ɗan siyasan nan suke ji in ba zanga-zanga ba. Ɗan amarya duk cin kashin da yawa mutane kun hana a mai zanga-zanga. Wallahi ina cikin da waɗanda ni nake ganin zanga-zanga haramun ce, bai kamata a yi ba, saboda a manhajin Ahlus sunna babu ita. Ina kan wannan aƙida, amma na tsaya ne nazarin na to in ba a yi musu ba wannan wacce mafita za ku kawo 'yan Najeriya ku karɓo musu haƙƙinsu? Tun lokacin ɗan amarya ake zaluntar mu. Ɗan amarya shine wanda har i gama mulkinsa a arewacin Najeriya ba a taɓa mai zanga-zanga ko sau ɗaya ba. Ya iwa Najeriya gyara ta iko kace-kace ko cin amana me ya mana ƙarya izalunce mu ya sauke bin mu cikin bala'i. Shi kuma wannan yanzu ya zo ya ɗora daga inda ɗan amarya ya sauka. Kullum ce mana ake yi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a yi addu'a, a yi addu'a. Wallahi wallahi kana kan gadonka Allah ba zai kawo maka canji ba sai ka fita. An bautar da iyayenmu, kuma sannan mu mun taso duk cikin waɗanda suka zaɓi mulkin nan babu wanda gwamnati bata amfana. Gwamnati ta biya musu kuɗaɗen karatu, duk yawancinsu kyauta suka yi karatu, sun samu ilimi a ɓagas, komai sun ji daɗin rayuwarsu, kuma su zo suna azabtar da mu. Wallahi ku fito mu yi zanga-zanga gagaruma. Mu ba mu yadda dai a ƙone-ƙone ba, ba mu yadda a ɗau kayan mutane ba, duk wani abu da zai taɓa haƙƙin wani ba mu yadda da shi ba. Amma ku fito ku nuna to wai wanne yare waɗannan mutanen, wanne yare za a yi musu wanda za su ɗauka? Wanne yare za a yi musu don su fahimci cewa ƙasar nan ba ma jin daɗin mulkin su? Wanne yare ake so a fito mana da wani yare bayan zanga-zangar da constitution ta halatta, a fito mana da wani yare da ya kamata mu yi ba wannan ɗin. Wallahi matasa ku shirya, masu kuɗi waɗanda suke da kishi ku dafo abinci, ai ta zuwa ana zanga-zangar nan har sai mun ga yadda ƙasar mu za ta canza. Haba malam, tun da 'yan siyasan nan suka suke gana mana azaba, ba wani wanda ya kawo mana ci gaba. Kullum in wannan ya gana mana azaba ya sauka, gobe in wani ya hau zai ɗora daga inda ya tsaya. Ba wani wanda ya kawo mana ɗan sauyi na jin daɗi na zuciya irin 'Yar'Adua Allah ya ɗauke shi. Amma dukkaninsu ga sunan azzalumai ne, ba wani wanda za a ce gwara shi, duk gaba ɗayansu azzalumai ne. To kuma yanda ɗan amarya ya zo ya gama azabtar da mu, kuka aka lallashe mu, kowa iki fitowa. Sannan wannan ma a zo a ƙara cewa ku yi haƙuri, addini ya hana, kuma sai siyasa ta zo abu gidajen wasu a rarraba musu kuɗi, shikenan wannan kuɗin su zo su ce a zaɓi musulun musulun. Wallahi ko musulmi ya fito in dai mun san azzalumi ne, wallahi ba za a zaɓe shi ba. Shine magana ta gaskiya. Ƴan zanga-zanga ku ci gaba da shiri, in rana ta fito Allah ka ba mu lafiya mu fito, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Menene hukuncin zanga-zanga ne wai a musulunci? Hukuncin zanga-zanga a musulunci wajibi ne a yi zanga-zanga. Domin ma'anan zanga-zanga shine ka fito ka yi Allah wadai da zalunci da ake yi maka a Musamman wanda hukumomi suke yi. Saboda kowa yana shan wahala a ƙasa, amma hukumomi ba sa shan wahala. Duk wani wanda ka sanna kan wani makami bai san ana wahala ba. Duk biliyoyin kuɗin yana hannunsu ne. Don haka wayanda ake zalunta su kaɗai ne suke jin raɗaɗi, kuma su ne za su fito su yi Allah wadai da wannan abu da ake ciki don a nemi hanyoyin gyarawa. In ya gagara ma za su iya ma su nemi a juya gwamnatin saboda a fita daga wannan wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadithi yana cewa innan nasa idza ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi awshaka Allahu an ya'ummahum bi azabin min indi. In mutane suka ga azzalumi na zalunci ba su kama hannayen shi suka hana shi ba, to Allah ya kusa ya aiko da azaba ya mamaye kowa. Don haka yanzu idan aka ƙi fita an yi laifi, saboda ana zaluncin an yi shiru. Yin shiru ana zalunci ma laifi ne. Wayanda kuma suke ganin sun fitan za a je a mutu, a sha wuya, a yi asarar rayuka. To ai yanzu ma da aka zauna din ana mutuwa da yunwa, ga kidnappers, ga rashin tsaro, ga wahalhalu. To gara ka fita ka mutu wajen nemo 'yancinka akan ka mutu cikin ƙasƙanci. Sannan dukkan tarihin duniya da ka sani, ba a taɓa fita neman wani abu mai tsada mai kima ba tare da an yi asarar rayuka, an jijji ciwo, an sha wahala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka rayuwar shi revolution ne. Ya zo ne ya hana zalunci a duniya, ya tabbatar da adalci, amma ka kalli yadda aka yi asarar rayuka. Ka kalli yaƙin Mu'ta, ka kalli yaƙin Uhudu. A Badar ma akwai wanda aka kashe, duk da mu muka yi nasara. Kuma sai da ya ciniki da sahabban na ya ce musu inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Yayi ciniki da su ya ce zai sayi, Allah ya yi ciniki da sahabbai ya ce zai sayi rayukansu ya biya su da aljanna. Da haka sai da aka yi asaran sahabbai da yawa kafin sallah ya iso mu. Da haka kullum sai an samu sacrifice, wasu su mutu don wasu su tsira. Wayanda suke kawo ƙasashen da aka yi revolution ba a yi nasara ba, suna ganin akwai matsaloli bayan an yi revolution din, kamar Libya, kamar Iraki da sauransu. Suna cewa an yi asarar rayuka, an yi waye-waye. To me yasa kuma ba sa kawo wasu wajaje da aka yi revolution abubuwa suka gyaru? Kamar revolution ɗin Rasha na 1917, Bolshevik da aka yi, sauran Bolsheviya. Ina sauran da aka yi na Iran wanda ta yi nasara? Ina sauyi da aka yi aka kawo a China? Ina sauyi da aka yi a ƙasashe da yawa wanda an yi asarar rayukan amma daga ƙarshe kuma sun zama sun fi kowa jin daɗi a duniya? To me yasa kuke kawo misali a inda aka gaza ba abun ba a ji daɗin shi ba, kuka manta da inda kuma abun an yi shi yayi kyau? Kuma dama waye ne ya ce muku in mutum ya fita neman haƙƙin shi abun cikin sauƙi ake samu? Ai ba a samun shi da sauƙi. Ita kanta dimokuraɗiyyan kafin ta samu gindin zama a ƙasan Turawan da muke kwaikwayon, sai da aka yi kashe-kashe, aka zubar da jini. Duk wanda ya karanta tarihin dimokuraɗiyya ya san da wannan. So babu abun da za ka fita nema na haƙƙi ka ce wai babu mutuwa, babu zubar da jini. Don haka fita ba laifi ba ne. Allah da kanshi ya faɗi hadisul Qudus yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, na haramta muku, na haramta wa kaina zalunci, kuma ni ma na haramta zalunci tsakaninku da juna, kar ku yi zalunci. Don haka dole ne matasa, musamman matasa talakawa, mu ne muke jin wannan raɗaɗin. Masu gwamnati a hannunsu ba sa ji, 'yan kasuwa ba sa ji, wasu cikin masu iko kala-kala, kowane irin iko ba sa ji, dole talakawa ne kawai ke ji. Wannan ne hanyar da mutum zai fito ya nuna Allah wadai, kuma bai saba doka ba. Dokan ƙasa ta yadda, dokokin duniya duka sun yadda da revolution in an dai bi ka'ida. Polisawa ma da kansu za su sauko su ba ku kariya saboda kar a samu barna. Sai dai ga shawarwari nan wanda zai sa abun ya yi nasara, shine a tsara shi da kyau, domin kada a turo 'yan daba ko 'yan shaye-shaye su zo da makami su zo su yi ta sata, suna fasa shaguna da transformer, Suna saran mutane a tada hayaniya wanda gwamnati za ta sa tear gas ta kori mutane, shikenan buƙata bata biya ba kenan. To dole a yi tsarin da wani ɓata gari ba zai shiga ba. In ba haka ba za a biya su su zo su ɓata abun. Yadda za a yi kuma shine muna da local government 774 a Najeriya. Da haka duk jihar da za su fito a cikin jihohi 36 da bakwai har da Abuja, a samu mutum ko da mutum 20-20 ne daga kowane local government, a ce kowansu ya kawo mutum 100 ko mutum 200. To waɗannan adadin idan aka tara su, kowa za a ba shi lamba, kowa ya san waye ya ba wa namba. Su shugabannin mutum 20 a local government ɗin, kowa ya kawo mutum goma goma misali, kowa sai a ba shi namba. In aka baka namba to an san ba wani bare ba ne, kana cikin tsarin. Kuma kowa in za a ba shi namba sai an tabbatar da ba a ga alaman wani makami tare da shi ba ko wani alamun hayaniya, ya zamo dai an san su waye za su yi. To wannan ne zai sa a yi nasara, amma in ba haka ba za a zo ne a ɓata, ƙarshe kuma a watse a banza. Muna fatan nasara, muna fatan kuma Allah ya kawo gyara a wannan ƙasa. Salamu alaikum.
Shin ko kun fahimci cewa mutanen nan suna jin abin da muke yi? Ko kun gane cewa suna kallon abin da muke yi? Ko kun san cewa saƙon da muke miƙawa yana zuwa? Ku lura ku gani, daga fara yunƙurin zanga-zanga har
Wannan masu mulkin ake wa nasiha? Kana iya musu nasiha su daina luwaɗi? Kana iya musu nasiha su daina shirka? Kai ɗan bana bakwai ɗan tsako, kana iya musu nasiha su daina zinace-zinace da kafirci da suke yi? Kana iya musu nasiha kai asuwa? Kana iya musu nasiha su rabu da waɗannan manyan malaman da suke musu tsafe-tsafe? Kun ji abin da malaman sunna suke yi. Ya ga ɓarna ƙarara gata, an hau mimbari an fara la'anatullahi ala Abi Bakrin wa Umar, la'anatullahi ala Aisha wa Hafsa. Sai miƙe, sai cire rawanin shi, kowa ya gan shi, sai fita. Ya ce Allah ya tsine musu albarka, sun yanke mu daga sallar Juma'a, ba mu sake zuwa, sai ya fita. Duk malamai sai suka yi tawaye, ya taimake su. In akwai wani ɗan tsako ya je ya ɗanyo fallan digirin shi ko masters ɗin shi ko PhD, sai ya ce a waɗannan wai wannan ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Wannan ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Wai manhajin Ahlus sunna duk abin da shugabanni suka faɗi wani shiru ake yi. Kai ɗan tsako, ka je ka yi karatu, ka je ka yi karatu, kar su je su gaya maka wasu ƙa'idoji kawai. A aikace ka bibiyi Siyaru A'lamin Nubala, ka karanta littafin Al'intiqa fi fada'il thalathati al'a'immatil fuqaha na Ibnu Abdul Barri, ka ji da malaman sunna idan gwamnati ta fito da zalunci suke fitowa su ce ba su amintu ba, ba su yadda ba, ba za a yi shiru ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Thalithan, na uku, hasana ulama'u ahli sunna ahli shimal al-ifriqi bil fatawa. Malaman ahli sunna su ne suka tsare mutanen arewacin Afirka da fatawoyi. Ku kiyaye, malaman ahli sunna suka tsare mutanen arewacin Afirka da fatawoyi allati awdahat kufra Bani Ubaidin, fatawoyin da suka bayyana kafircin waɗannan Ubaidawa, wa annahum laisu min ahli qibla. Malamai suka yi fatawa cewa Ubaidawa ba musulmi ba ne, tunda ba sa sallah, sun daina sallah, sun daina sallah, suna halatta wasu ma an suka shigo addinin su ce to kun shiga wani addini, ba alwala, ba sallah, ba zakka.
Za mu iya cewa matasa dai an kai su bango cikin wannan al'amari. Ya dai kamata a ce malamai sun yi kira zuwa ga wayannan matasa a sadda za ku yi wannan zanga-zangan ku bi doka. Domin wannan ƙasa idan muka lura bata ginu akan zanga-zanga ba tun farko, yasa duk abin da aka yi mana muke iya haƙuri. Kuma haƙurinmu yasa ake ganin cewa kamar ba a musguna mana. Duk lokacin da wani ciwo ya same ka baka yi kuka ba, sai a tunanin baka jin zafi ne. Babu wata hanya da talaka yake iya isar da sakonsa in ba ta hanyar zanga-zanga ba, domin 'yan majalisun da suka tura don su wakilce su ba sa wakiltan su yadda ya kamata. Malaman da ya kamata a ce kuma sun fito sun faɗa wa gwamnati gaskiya, galibin su an toshe musu baki da kuɗaɗe, wanda hakan ya zama sanadiyya na faɗawan ƙasan halin kakanikayi. Malamai ma suna fitowa suna jin tsoron su fito su soki wannan gwamnati saboda sun san sun karɓi kuɗin su.
Hakan ya sa matasa dai suka ga cewa ya dace yanzu su fito da kansu su wakilci kansu, tunda jagororin da ya kamata su wakilce su sun ci amanansu. Da haka idan malami yana son kansa da mutunci, to ya kamata ya musu addu'a ta hanyar yi musu fatan alkhairi, sannan ya ja musu kunne su bi doka. Kar a yarda a yi amfani da makamai ko kuma rusa wurare wanda zai haifar da tashin tashinan da ba a san sa ba. Don haka wannan lamari yana iya kawo sauyi idan Allah ya so. Wataƙila wannan shine hanyar da za a samu canjin idan Allah ya so. Ya kamata malamai su dage da addu'a da yi wa mutane fatan alkhairi, amma zaman da ake ta yi tuntuni suna cewa a yi wasu shugabanni nasiha, a yi haƙuri da halin da ake ciki. To wannan yana nuna cewa Najeriya za ta ci gaba da zama haka har 'ya'yanmu har jikokinmu. Domin kuwa an gwada yin shirin da yin haƙurin duka har yanzu bai haifar da ɗa mai ido ba, inda haƙuri na ba da nasara a Najeriya da an samu nasarori masu yawa. Da haka akwai buƙatar matasa ta tashi tsaye su yi abin da ya dace. Wannan shine kiran mutane da dama daga cikin shahararrun 'yan TikTok. Wannan dai al'amari dai kamar yadda ake iya kallonsa, to yana iya zuwa da alkhairi kuma yana iya zuwa da sabanin haka. Abin da ya rage wa dukkan musulmi ya yi addu'a dukkan alkhairi ya tabbata, sharri kuma Allah ya kiyaye.